Wannan abin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rahoto biyu ne muke ɗauke muku da shi a cikin duk wannan bidiyon. Na farko, akwai kidnapping da aka fara shi wato a garin Nijar ɗin, a garin Zandar, abin da ba a taɓa gani ba sai a wannan kara. Muna da shi a wannan rahoto. Sannan kuma muna da rahoton washin me yake faruwa da har-haren da ake ta kaiwa ne a Tillaberi. Duk za ku je a kan wannan bidiyo. Abin da muke so kawai ku mana subscribe, ku latsa mana ƙararrawa saboda samun shirye-shiryenmu. A ga rahoton namu dalla-dalla. A yanzu yanzu ne muka samu wani mummunan labari, irin labarin da ba a so a ji, ba a so kuma ya faru a ko ina ne a duniya, inda yanzu muka ga wani faifan bidiyo na wata kafar sadarwa ta tura akan cewa yanzu yanzun nan an samu an fara kidnapping a Zindar. A wannan hali sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin wa'annan abubuwan ne ake wayar da kan jama'a, saboda irin su ne wanda bai kamata a dinga yi ba, kuma bai kamata a zuba ido mutane suna yi ba. Dama wannan abu ya fara samo kai ne tun daga rarrabuwar kan mutane da ya afku a kan siyasa. Yawanci kuma siyasa ce take jawo irin rarrabuwar kan mutane, musamman ma mutan Afirka. Za ka ga kansu yana ɗan rarrabuwa, inda ra'ayin wannan ba daidai yake da na wannan ba, inda ra'ayin wannan ba daidai yake da na wannan ba. Shine za ka ga irin waɗannan abubuwan suna faruwa, ko kuma shugabannin da suke da wani abu a cikin zuciyarsu domin su amfana, sai su cusa muku wani abu domin ku cutar da kanku. To duk irin waɗannan abubuwan na kidnapping su ne suke faruwa a yankin arewa. Yanzu kuma sai muka ji labarin gashi can ya ɓulla a Nijar ɗin, abin da ba a taɓa gani ba. Sai dai Nijar ɗin a baya tana ta fama da 'yan ta'adda, amma ba na kidnapping. Sai yanzu a Zindar aka samu wani abin ya so mu ɓulla a Zindar. Abin ba abin da za a ce sai dai a yi addu'a. Wani abu shine na farko da aka fara ji a garin Zindar ɗin. A mai sauraro, me za ka iya cewa a kan wannan abu da ya fara afkuwa a Zindar ɗin, wato ƙasar jamhuriyar Nijar? Faɗa mana a comment section, saboda ra'ayinka zai bada citta akan wannan maudu'i da ake tattaunawa akai. Ka ba da shawarwarinka, me ya kamata a yi, kuma wani mataki ya kamata a ɗauka. Tun bayan mulkin sojan ne dai ake ganin irin waɗannan abubuwan suna ta ƙara afkuwa. Washin me yake jawo irin waɗannan abubuwan ne? Rubuta mana a comment section. Labarin dai babu daɗin ji. Irin wannan ne 'yan ba a ɗauki mataki a kan shi ba tun da wuri, sai a zo ana kuka daga baya, a lokacin kuma ya fi ƙarfin jama'a. Ya kamata mutane mu hankalta, mu san me muke yi, kuma mu so junanmu, saboda son junan da muke yi shi zai sa abubuwa su yi mana daidai, su kuma kuma sassauta mana. Allah subhanahu wa ta'ala ma ya sassauta mu. So mu so junanmu. Irin waɗannan lamura na a kidnapping, dan Allah dan Annabi a bar su, a dawo uwa ɗaya uba ɗaya, tun da dama dai uwa ɗaya uba ɗaya ake. Yawanci siyasa ce take rarraba kan mutane. A ji wannan ina jin haushin wannan. A sai kuma labarin mu na gaba. A shin me yake faruwa ne a yankin Tillaberi da ake ta samun irin wayannan 'yan ta'adda suna shiga suna cin karensu babu babbaka? Wai shin me yake faruwa ne? Ka tsaya ka tambayi kanka kuma ka yi nazari. Wasu mutane a cikin Nijar ɗin, saboda irin tashe-tashen hankalin da ake samu a Tillaberi, abin yanzu ya yi tsamari inda mutane suke gudun hijira suna komawa cikin gari. Wannan da ya biyo bayan harin 'yan ta'addan da ya ƙara ta'azzara a wannan yankuna. Yanzu waɗannan yankuna mafi yawanci 'yan ta'adda suna ƙoƙarin ƙwace garuruwa mafi dama a wannan yankin Tillaberi. Shin me yake faruwa ne? Wasu masana 'yan Nijar ɗin sun yi maganganu akan cewa ga dukkan alamu akwai wani abu a Tillaberin da har yanzu ake nema a ɓoye wa mutane. Maybe akwai ma'adanai na cikin ƙasa wanda ake so a hargitsa mutane dai da dole dai su bar wannan yankin saboda a ɗiba a yi abin da aka ga dama da su. Wannan abu ne ya fito daga masu duba da ilimi da kuma ilimin kimiyya da fasaha da dai kuma sauransu. Abubuwan da ake gani a ƙasar Nijar ɗin, musamman ma Tillaberi, abin ba a misali. A yau a kashe, a gobe a kashe, ba ji ba gani, abin ba daɗi.
Irin waɗannan abu ne ake wayar da kan mutane cewa jama'a su kula, su fi ƙarfin zuciyarsu, saboda wannan ta'addanci ba abu ne mai kyau ba. Wannan ne muke jan hankalin mutane, ya kamata su san abin da suke yi. Ana yin amfani da su ana cutar da 'yan uwansu, wanda kuma ba shi ne daidai ba. Ya kamata ka so ɗan uwanka kamar yadda za ka so wa kanka, a ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mutane sai su yi biris saboda turawan yamma da ake amfani da su a tashe-tashe hankula da kuma sauran turawa da suke yin sponsor ɗin irin waɗannan mutanen, su ba a gaban su take ba. Inda za a ɗauki kuɗi a ba su, za su yi duk abin da za su yi, ba ma kisa ba, duk abin da ake so su yi za su yi. Wannan abu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu sai dai kuma mu ƙara da addu'a, al'ummar Nijar a tashi da addu'a da irin waɗannan abubuwan da suke ta faruwa ba dare ba rana, ana cutar da 'yan uwanmu a ko da yaushe a cikin wannan jiha ta Liberia. Na 'yan uwa, ku tashi da addu'a, addu'a ita kaɗai ce za ta cece ku. Alhamdulillah, wannan gwamnati ta Abdurrahman Tchiani yana daidai iyakacin ƙoƙarinsa domin ya ga cewa ya fidda kansa daga kunya, saboda irin alƙawarurrukan da ya ɗaukar wa mutane na jin daɗi da kuma kiyaye rayukansu. Duk wannan abu ba zai yiwu ba idan da irin waɗannan tashe-tashen hankalin da ake ta samu a yankuna daban-daban. Ya kamata kuma mahukunta a ɗauki mataki sosai, babban mataki a waɗannan yankunan da ake samun irin waɗannan 'yan ta'adda. Ba wai a zauna a tsaya a kalle su ba, a zuba musu ido sai su dinga yin abin da suke so. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata mulkin soja, tunda ta yi alƙawarin kare haƙƙuna da kuma rayukan mutane, to ta tashi tsaye ta ga duk yadda za ta yi ta ceto waɗannan mutanen da kuma garuruwansu. Amma har yanzu abin sai dai a ce inna lillahi, suna ta cin ƙauyuka, suke ta cin, suna ta cin ƙauyuka, inda ake ta ganin ana ta shiga da mugga-muggan bindigu da dai sauransu. So ya kamata a tashi tsaye, jama'a su tashi tsaye akan irin wayannan abubuwan da suke faruwa ɗin a jamhuriyar Nijar. AMD TV ce take kawo muku irin wannan labari domin ku hankalta kuma nishaɗantu da irin abubuwan da suke faruwa. Za mu so mu ji ra'ayoyinku a ƙasa. Menene ra'ayoyinku? Ku gaya mana ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyon. Shin me ya kamata a yi? Shin a zauna a ci gaba da zama dai a haka, ko kuma ya dai ya kamata a yi? Ku rubuta mana a comment section. Comment ɗinku zai ba da citta akan wannan maudu'i shi ma da ake tattaunawa. Kar ku manta, a baya mun kawo muku rahoton cewa an fara kidnapping a Zinder. To kaga irin waɗannan abubuwan, daga haka haka ake ci gaba, ake komawa, har kaga cewa 'yan ta'adda sun shigo gari, sun addabi gari, har ma ta kai ta kai ta kawo sun kori mutanen gari. So ya kamata jama'a a kula, a hankalta, a san.
Allah ya taimaki ƙasar Najeriya da Nijar shine taken wannan bidiyo da za mu kawo muku da dumi ne muke kawo muku daga jamhuriyar Nijar, inda a yau muka ga wato babban minista na tafiye-tafiye na Najeriya inda ya ziyarci jamhuriyar Nijar din, inda ake ta cece kuce me yake faruwa, me yake faruwa. To dama jama'a sun ce sulhu alkhairi ne, sulhu alkhairi ne a abin da muke so a yi. Dama an ce Najeriya da Nijar uwa ɗaya ce uba ɗaya. To gashi Allah ya kawo sulhu. Shi da kanshi wato Yusuf Tunga Maitama ya shigo ƙasar Nijar domin ya nuna wa jamhuriyar Nijar ɗin suna tare da su 100%. To sulhu dai alkhairi ne wannan, sai dai mu ce masha Allah, masha Allah da irin abubuwan da suke ta faruwa, ake ta samun nasarori a kan abubuwa. To masha Allah, Yusuf Tunga ya shigo Nijar ɗin, inda ya faɗo wasu kalamai masu sosa rai, kuma kaga daga ji akwai alamun nasara a wannan tafiyar da za a yi a Najeriya, inda yake cewa ya zo ne domin a kulla alaka da wasu abubuwa, inda 'yan jarida suka yi masa ca, ba su ƙyale shi ba, ba su bar shi ya huta ba, suka dinga yi masa tambayoyi, har wani ɗan jarida ya ce masa, to yanzu yaya batun Tani da kuma wato Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya? Inda Yusuf Tunga ya kalli idan ɗan jarida ya ce, "Me kake ci na baka na zuba? Ka kwantar da hankalinka, za ka ga wannan abin nan da 'yan kwanaki, ba wani abu bane ba, dama sharrin shaiɗan ne. Insha Allah abin ya kuma gushe. Tunda kuka ganni na zo nan ai da walakin hamiya, mun zo ne mu kulla alaka da wasu abubuwa na ci gaba tsakanin Nijar ɗin da Najeriya." To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan labari da muka kawo da dumi-dumi, inda wannan labari ya girgiza mutane, musamman ma mazauna Nijar, musamman ma matasa 'yan CNSP wa'inda ake tafiya da su a wannan lokaci na mulkin soji, wato na Abdulrahman Tchiani? Lalle wannan ziyara ta ba da bazata, inda ba a taba zata ba, inda mutane suke sukar abin, wasu kuma suna cewa wannan ai sai dai a ce san barka, Allah ya taimaki Najeriya da Nijeriya kuma kauda idan makiya da sauransu. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan labarin? Rubuta mana shi a comment section, saboda comment ɗinka zai bada citta akan wannan maudu'i da ake ta tattaunawa akai da irin abubuwan da suke faruwa a yanzu. Rubuta mana a comment section, muna jiran saƙonka. AMD TV ita kaɗai ce take kawo muku irin waɗannan labarai kai tsaye ba tare da ta ji wani ɗin a cikin zuciyarta ba, domin shi sulhu alkhairi ne, ya kamata a bayyana shi idan ya zo. Ka yi mana shiya wa 'yan uwanka waɗanda ba su san wannan labari ba su san da wannan labari, saboda yana da matuƙar amfani. Duk wanda yake Najeriya da Nijar ya san za a sake kulla wata sabuwar alaƙa da take tsakani, wacce kuma za ta kawo ci gaba. Kuma dama rabuwar kai ba shine alkhairi ba, a haɗa kai, musamman ma a Najeriya da Nijar ɗin, uwa ɗaya ce uba ɗaya, dole ba yadda za a yi a hakan za a zauna. Ma dai dole a wani lokacin dole za a samu wasu kurakurai da dole kuma sai an dawo sai an ɗinke wa'annan kurakurai. AMD TV Hausa ta ku ce.
A da ɗumi ne muke kawo muku labarai daga jamhuriyar Nijar, inda yau aka tashi da wani abu wanda ake ta tattaunawa da shi, ake ganin kuma yaya abin haka, irin zuwan Yusuf Tuggar Maitama kenan yau da aka gano shi ya sauka a jamhuriyar Nijar, inda mutane suka yi ta faɗar tsokaci, suka yi ta faɗar dai a abin da yake cikin bakin su. To zuwan da Tugga ya zo da abubuwa da yawa inda ake ta tafka muhawara, shin yaya abin yake, inda wasu mutane suke ganin a'a a'a, akwai lauje cikin nadi a abin, wannan munafurci ne zuwansa. Wasu kuma suna ganin alheri ne zuwansa, ya zo ne a ƙulla abubuwa na ci gaba dai da sauransu. To sai dai a ɓangare ɗaya wasu ba su yadda ba, suna ta yin maganganu, inda musamman ma matasa a social media suke rubutu suke cewa mu fa 'yan Nijar ba za mu manta ba. To wannan kalamai dai da ake ta rubutawa a social media ya karaɗe shafin social media, inda dole ne yanzu mu fito mu yi magana akan wannan abin na abin da musamman ma matasa suke rubutawa. Mu dai Allah ya isa, mu dai ba za mu yadda ba. To wannan ba shi da alaƙa ne ga irin abubuwan da suka rubuta, gashi nan wajen guda bakwai ne ko guda shida suka haskaka wa jama'a akan abin da zuwan Tunga ya yi musu. Su dai sun waye, sun ba kanta waye bane ba, ba za a ƙara musu irin abubuwan da aka yi musu a baya. A inda suka yi rubutu akan cewa su fa ba za su manta ba, akan cewa a baya
shi ya haɗa baki aka yi aka shi ya haɗa baki aka jawo musu yaƙi, aka so a haddasa musu yaƙi a cikin jamhuriyar Nijar da kaga wato Najeriya kenan, saboda shi wakili ne na Najeriya, inda to suke ganin ai da haɗin bakin su za a kawo musu yaƙi cikin garin su. Sannan na biyu suka yi rubutu akan cewa ku kuka hana abinci da kuma magunguna shigowa garinmu, shi ma nan ba za mu manta ba. Sannan abu na uku suka rubuta suka ce su suka rufe kuɗaɗensu suka hana su fita. Wato abinda suke nufi, ko kuka rufe kuɗaɗenmu a banki suka hana su fita ko ina. Kuma abinda suke nufi a nan duk dai ba za su manta ba, suke ta rubuce-rubuce a kan social media da sauransu. Sannan kuma suka rubuta gashi nan suka ce ko kuka yanke mana wutar lantarki har ya jawo mana asarar rayuka a asibiti da ma kuma sauransu. To dai irin waɗannan abubuwan su ne ake ta rubutu a kansu, ake ta rubutu a kansu akan cewa wannan minista har ma da shi Shi ya assasa irin waɗannan abubuwan duk da aka zayyana waɗanda aka yi wa Nijar naƙasu a wannan lokacin. To ya kuma bayan an yi haka za a hango shi yanzu wai ya shigo domin sulhu ko kuma a yi sulhu ko kuma a ƙulla wani abin alheri, inda wasu matasa suke gani ƙarya ne, duk lumbu-lumbu ne wannan, ba wani abin alheri da za a zo, sai dai a zo a sake yin leƙen asiri a ga kuma ina za a cutar da Nijar ɗin. A inda musamman ma matasa suke wayar da kan jama'a, suke yin rubutu a shafinsu inda suke la'akartar da shi Tchiani ɗin kada ya yarda da wa'annan abubuwan da ake shigowa da su akan cewa duk a munafurci ne, leƙen asiri ne, a san wasu abubuwan a je kuma a san ta ina za a zo a farmake su. A to mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan labari da muke kawowa? Saboda ra'ayinka zai ba da citta, zai ba da ma'ana akan waɗannan rahotanni da muke tattaunawa. Rubuta a comment section, sannan ka yi share wa abokanka waɗanda ba su san wannan labarin ba su sani. Yana da matuƙar amfani saboda shi ilimi kogi ne. MDTV Hausa ita ce take kawo muku wannan abu. Ka danna mana subscribe, ka latsa mana ƙararrawa saboda ka ƙarfafa mana gwiwa wajen yin sababbin bidiyo irin wannan wanda ka kalla. Ba kai haka ba, ba za mu ji ƙarfin gwiwa sake kawo maka wani bidiyo ba wanda zai amfani ka ko kuma zai amfani na kusa da kai. Don haka muke roƙonka like ɗinka da kuma subscribe ɗinka, shi muka fi nema a kan wannan bidiyon. Shine za ka yi mana sadakatar jariya ta wannan abin da muke yi ta wayar da kan jama'a da kuma yaɗa labarai da muke yi, ba kuma biyan mu ake yi ba. Mun gode.
Yau zan fito in yi magana ne, saƙo ne guda 20 zuwa ga Tugga wanda al'ummar Nijar suka aika masa. Mun ga Tugga ya shigo wato garin Nijar, a inda ake ta maganganu akan abin nan. To Nijar bata manta da irin abin da Yusuf Tugga kuka saka mata ba, da kai da ubangidanka wato Bola Tinubu. Duk irin abin da kuka yi mana ba za mu manta ba, yana nan a kanmu kuma za mu faɗe shi a faifan wagga bidiyo. Yana ɗaya daga cikin irin abubuwan da dole yanzu mu tura muku saƙo, saboda yanzu lokaci ya ƙure, saboda irin wulaƙancin da da kuka yi mana yanzu ba za ku yi mana shi ba. Mun gane. A na farko kun yi taro domin a ƙaƙaba mana takunkumi, kuma an ƙaƙaba mana takunkumi, kuma Tugga har da kai da uwayen gidanka akan wannan abu. Sannan kun ba wa Christopher umarni ya fito ya yi magana, inda ya yi magana da rashin kunya wa shugaban ƙasarmu, yake cewa a bashi lokaci zai kama Tchiani da sojojin Najeriya. An yi haka ko ba a yi haka ba? To ba mu mance ba. Sannan kuma ku kuka hana magani shigowa wato garinmu Nijar, shi ma wannan ba za mu manta ba. Sannan kun yanke mana wutar lantarki, inda muka samu asara a garinmu wanda ba za mu taɓa mantawa ba, wanda shi ya jawo kan mutuwar 'yan uwanmu a cikin asibiti saboda suna buƙatar wutar lantarki, kuma ga shi kun yanke ta. Kuma ka ce ba ku yi taro ba a kan Nijar. To kar ka manta, duk muna da labari kuma mun sani. Kaga kun yi taro a Ghana,
Kaga kun yi taro a Ethiopia don ku kakkaɓar da wannan gwamnati mai albarka ta shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Sannan kun yi taro a Algeria. Sannan duk kun yi taro a Libya. Duk mun san wannan. Sannan Yusuf Tunga kana ta ɓatutu ɓatutu, kana ta sharrinka. Sannan kar ka manta kun ba wa Rarara dama ya ci mana mutunci, ya ci wa garinmu mutunci, ya ci wa jiharmu mutunci, ya ci wa shugaban ƙasarmu mutunci, shi ma wannan duk ba mu manta ba. Sannan kun ba wa Ɗan Bilki Kwamanda dama ya ci wa sojojinmu mutunci, ya ci wa shugaban ƙasarmu mutunci. Dukkansu da Rara ɗin da Ɗan Bilki duka ba wanda kuka hukunta a ciki domin ya yi abin da ya zarce ƙa'ida. Na kuka lakkafa hannu duka kuka yi shiru saboda dama an ba ku kwangilar ne ku juyar da mu, ku halaka mu. To Allah ya yi da sauran lumfashinmu da sauran lumfashin Nijar da sauran mutane. Saboda Nijar ƙasa ce mai albarka, ba yadda za ku yi. Kuma kun manta har yanzu kun ba wa Faransa mafaka a cikin Najeriya. Ko duk wannan kun manta ne? Kun ba wa Faransa mafaka wannan har yau har gobe. Kun ba wa jami'anta mafaka 'yan leƙen asiri. Duk muna da labarin wannan. Mun zata mun manta ne? Har yanzu wannan maganar da nake maka Ɗan Bilki Kwamanda mai dalili, musamman ma mai dalili da yake watsa labarai akan shugaban ƙasar na Nijar, yake masa ɓatanci, yake gaggaya masa magana, yana nan a Najeriya kun ba shi mafaka, kun ɗaure masa gindi, duk yana yin abin da ya ga dama. Duk ba mu manta ba. Mu ma yanzu kamar Gabon haka mun kori Faransa cikin garuruwanmu, kun ji ciwo, kun ɗebe su, kun ba su mafaka, kun ba su sansani inda za su zauna su ci gaba da ayyukansu. Duk mun san da wannan. Ko kun zata mun manta da wannan tuggar? So ka shiga taitayinka da abin da kuke yi duk mun sani. Ba za mu yarda da haka ba, ba za mu yarda da wayon da yanzu kuke so ku yi mana ba, ba za ku yi mana cutar da kuka yi mana ba a baya 'yan Nijar. Mu yanzu 'yan Nijar mun waye. Irin wannan abun ba za mu yarda ba, ya ishe ka haka. Tinubu yana can kwance, yana can a Faransa, wato ya aiko ka kenan ka zo ka yi masa leƙen asiri. To mun gane, ba zan mu yadda ba da irin abubuwan da ake zuwa aka mana.
Wagga duk ba za mu yadda ba. Abin da kuke yi ya isa haka, kowa ya zauna a garinsu. Wannan jan kunne ne da nuna irin mu fa ba mu manta ba kuma ba za mu manta ba. Saƙo na gaba.